وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Yan uwa masu sauraronmu da kallonmu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wannan fili namu na fatawa, a inda kuke turo dai tambayoyi nau'i daban-daban, waɗansu ta WhatsApp, waɗansu ta Facebook, waɗansu ta Gmail namu, waɗansu ta wayar salula. Muke tantancewa mu tattaro wurare daban-daban, muke gayyato malamai don amsa muku waɗannan tambayoyi don fa'idar kowa da kowa. Fatanmu Allah ya karɓa mana wannan aiki, Allah ya sanya mana cikin mizanin mu ranar tashin kiyama. A don gudanar da wannan aiki yau ma muna tare da Malam Abubakar Muhammad Muktar. Akar makalla, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da zuwa wannan fili, malam. To alhamdulillahi, kamar kullum dai a shirin a karanta tambaya ne, malam kuma ya amsa. To malam, ga tambaya za mu ainihin yayi kallabin shirin da ita. Tana cewa, assalamu alaikum malam, ina da dan uwana yana tare da matarsa, amma kullum sai zagin mahaifiyarmu take. Aka ce ya sake ta, daman ya taɓa mata saki biyu, sai ya sake ta, suka ci gaba da zama. Aka ce yaya haka, saki uku ya tabbata kuna zaune? Sai ya ce ai da baki ne ya sake ta ba a rubuce ba. Don haka ya matsayin aurensu, malam?
Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ba da wanda bai sani ba cewa in mutum ya saki mace saki uku, baya halatta ya dawo da ita har sai ta auri wani mijin daban.
Ko kuma ga ƙarin gyara malam, wato ba a zuci ba ya ce.
Na fahimce shi.
Wato ba a rubuce.
Saboda haka dukkan wanda ya sake mace saki uku ɗaya har sau uku, babu saɓani a tsakanin malamai, fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu.
Haka.
Ba ta halatta masa har sai ta je ta auri wani mijin daban, kuma aure na halal, ba auren kashe wuta ba, wato ba su haɗa baki da wani bai aure ta don ya sake sakanta, sai an yi aure ingantacce kuma mijin ya sadu da ita. To a nan dama in kaga galibi ana ta kame-kame maganan saki a da baki na yi da kaza, to ai saki uku ne.
Haka.
Saboda yana so ya ci gaba da zama da matarsa, shine yake neman mafita. To shi saki, sawa'un ka rubuta shi ko baka rubuta ba, ka faɗe shi a zuciyanka ko baka faɗa ba, in dai ka furta shi da bakinka, to saki yayi. Kuma ko da da wasa ne ka ce ka saki matarka, matarka ta saku.
Haka.
Saboda haka kasancewan bai rubuta ba, ko a ba a zuciyansa ya sake ta ba, a bakinsa ya sake ta, wannan duk ba hujja ba ne a shari'a. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun, at-talaqu an-nikahu wat-talaqu war-raja, ko wal-itiq a wata riwaya. Abubuwa guda uku in kai su da gaske da gaske ne, in kai su da wasa ma da gaske ne.
Na'am.
Shine aure da saki da 'yan tabawa. Ko da wasa ka ce ka ba mutum yarka ya ce ya karɓa, shikenan an yi aure. Sai dai ka nemi ya sake ta in baka son auren.
Na'am.
Ko da wasa mutum ya ce ya saki matarsa, ta saku. Ko da wasa mutum ya ce ya yanta bawansa, bawan ya yantu. Saboda haka wannan magana ya zo ya ce wa isa ya shiga zuciyarsa ya gano abin da ke cikin zuciyarsa?
Babu.
Maganan cewa a zuciyarsa ne, babu a zuciyarsa, da baki ne, to shari'a ba ta amfani da wannan, tana amfani da abin da ke zahiri.
Na'am.
Saboda haka a babin saki, in mutum ya ce ya saki matarsa, ba a ma tambayansa cewa har zuciyanka ne ko da baki ne, kawai ta riga ta saku.
Haka.
Saboda haka bai halatta ya ci gaba da zama da ita ba har sai ta je ta auri wani tukunna. In ta dawo sannan nan ne zai sake ɗaura mata aure.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka alheri.
Amin.
To malam, ga wannan ce, assalamu alaikum malam, don Allah menene maniyi?
Na kasa ganewa. Na ji an ce idan mutum ya ji sha'awa ko ma'aurata ko saurayi da budurwa, amma ni ban da miji kuma ba na hira da saurayi, ba na wani tunani, amma in na zaga taɓa ruwa sai in ji wani abu mai yauƙi-yauƙi, kuma ina da yarinya ƙarama a gabana, kamar in ta kwanta a jikina shi ma yana mun wani abu mai yauƙi, amma ba da yawa ba. Wai shin malam, shi ma janaba ne? Kuma yaya matsayin azumina? Don Allah a yi mini bayani mana malam, don Allah, wallahi kullum na kasance ina cikin kokwanto. Allah ya saka muku da alkhairi.
To, shi dai mani idan ɓangaren na namiji ne, ruwa ne fari mai kauri da yake fito masa yayin da ya yi sha'awa babba, ko ya sadu da iyalinsa, ko a mafarki, ko wani abu da ya sha'awa in ta yi ƙarfi.
Na'am. Mm.
Ɓangaren mace kuma ruwa ne siriri fatsi wanda yake fita yayin sha'awa babba, ta sadu da mijinta ko mafarki ko ta sha'awa mai ƙarfi.
Na'am. Na'am.
Wannan shi ake cewa maziyi, kuma yana fita ne da jin daɗi. Kuma lokacin da yake fita yana tunkuɗan juna, ya tunkuɗo ya sake tunkuɗowa tare da jin daɗi, haka yake fita. To wannan abun da ta misalta ɗin ba maniyi ba ne, wannan ana ce masa ruɗubatul farj, wato damshin farji ne.
Mm. Na'am.
Domin inda maniyi ne tabbas za ta ji daɗi lokacin fitansa, kuma za ta ji yana tunkuɗan juna.
Na'am.
Shi yasa Allah ta'ala ya ce khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni sulbi wat tara'ib.
Mm.
Saboda haka ruwa ne wanda yake tunkuɗan juna. To amma tunda haka kawai take ganin sa in ta je tsarki wani majina majina, wannan duk abin da ya shafi wato wani abu ne da yake fitowa a gaban mace wanda shi ba maniyi ba kuma ba maziyi ba. Wataƙila ya zama wadiyi, don wadiyi an ce mata ma suna yi kamar yadda maza suke yi.
Mm. Haka.
Shi kuma wadiyi wani ruwa ne kamar majina ke fitowa a gaban mutum, wanda galibi kuma yana faruwa ne liɗulil azaba, wato an daɗe ba a yi aure ba.
Mm. Haka.
To kaga ko namiji ko mace zai iya fito masa.
Mm.
Namiji ya daɗe bai da mata ko ya rabu da mata sai ya daɗe bai aure ba, zai wannan ruwan ya zai iya zubo masa. Wannan hukuncin sa hukuncin fitsari.
Na'am. Na'am.
Haka nan mace in ta daɗe ba ta yi aure ba, wannan ruwan zai iya fita mata.
Na'am.
Musamman wannan mai tambayan ta ce ba ta da miji, kuma ta ce tana da yarinya karama.
Eh, haka.
To ka gano ta rabu da mijinta, ta daɗe rabonta da namiji, to wadiyi zai iya fito mata.
Eh. Mm. Na'am.
Wani ruwa ne kamar majina haka yake fitowa a gaban mutum.
Mm.
Saboda haka hukuncin sa hukuncin tsarki ne, wato hukuncin fitsari ne, tsarki kawai za ta yi, babu wani abu, ba zai hana ta azumi ba kuma ba zai hana ta sallah ba, kuma ba sai ta yi wankan janaba ba.
Na'am. Eh. Na'am. Mm. Na'am. Allah ya saka da alheri.
Amin.
Wannan ta ce, assalamu alaikum malam, don Allah ga tambaya ta. Na yi jini ne ya fi wata yana zuba. Ya tsaya na kwana 10 sai ya sake dawowa. Yaya matsayin azumi na? Zan ci gaba ko na tsaya?
To wannan jinin cuta ne. Za ki tsaya iya al'adanki ne kawai, iya al'adanki.
Mm.
Saboda haka jinin da yake fito miki wanda ya wuce iya kwanakin al'adanki, wannan na cuta ne. Shi yasa manzo Allah sama ya ce da'i salata ayyama aqra'iki, ki bar sallah lokacin da jininki yake zuwa na al'ada. Yanzu idan kwana 6 al'adanki yake, to iya kwana 6 nan daidai lokacin da al'adanki yake zuwa su ne wanda zaki bar yin sallah. Suna wucewa zaki wanka ki ci gaba da sallanki da azuminki.
Na'am.
In lokacin ya sake zagayowa sai ki dakatar daidai kwana 6, in 7 ne ma kwana 7 yana karewa.
Mm.
In al'adanki kwana 7 ne, kwana 8 ne, iya dai kwanakin al'adanki iyakansu da ki tsaya, sauran ya zama jinin ciwo, sai ki ci gaba da neman magani.
Haka.
Duk matan da ta yi wata tana zubar da jini, ko shakka babu wannan jinin cuta ne.
Na'am.
Ko da akwai na al'adan, to kuma ya haɗu da na cuta, sai ta tsaya iya kwanakin al'adanta, ba za ta ƙara a kai ba, kamar yadda ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Haka. Adanta. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Na'am.
Allah ya saka alheri.
Amin.
Assalamu alaikum malam, mijina baya ba yara tarbiyyar da ya kamata. Abin yana damuna, yaya zan yi zamana da shi ya ishe ni, in ji ta.
To tarbiyya kam abu ne mai muhimmanci, sai dai abin da za a yi na farko shine nasiha.
Mm.
A masa nasiha, ya kamata ya ji tsoron Allah ya dinga tarbiyyan 'ya'yansa. Idan kin yi masa ke bai ji ba, sai a gaya wa manyansa a tsaya akan lalle yara, a masa faɗa, a nuna masa muhimmancin tarbiyya da yara.
Haka.
Wataƙila Allah ya sa ya gane ya ci gaba da kula da tarbiyyan 'ya'yansa. Ke kina yi, su ma suna yi, kuma a dinga yin addu'a Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya shirye shi.
Na'am. Na'am.
Na'am.
A wannan tambaya mai ita yana cewa, assalamu alaikum, Allah ya saka muku da alkhairi. Malam, na yi shafa'i da wutiri Cikin dare ina so na ci gaba da nafilar dare. Yaya zan yi? Ya ce na ji an ce ba a wuturi biyu a dare ɗaya.
Haka ne.
Na'am.
Hadisi ne ingantacce, la witrani fi lailatin. Ba a witiri biyu a dare guda ɗaya. Mutumin da ya riga witirinsa a farkon dare, da dare sai ya tashi zai nafila, zai ta nafilfilinsa ne, ba zai wani witirin ba. Kuma kasancewa ya yi witiri ya ƙara nafila, wannan ba matsala ba ne. Daga cikin ruwayoyi na sallan dare na manzon Allah sallallahu alaihi, akwai wanda sanda ya yi witiri, ya yi raka'a takwas, ya yi ɗaya witiri, sannan ya zo ya ƙara kuma wasu raka'o'in guda biyu bayan ya yi witiri. Saboda haka kenan ana ƙara yin nafila bayan witiri. Saboda haka don ka ƙara nafilfilu bayan witiri ba matsala ba ne, kuma ba za ka maimaita witirin ba saboda babu witiri guda biyu a dare ɗaya.
Na'am.
Dama shi witiri mustahabbi ne ka bar shi a ƙarshen dare, saboda hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ij'alu akhira salatikum bil laili witra, ku sanya ƙarshen sallan ku da daddare ya zama witiri ne. In son samu da witiri za ka rufe, ya zama shine na ƙarshe.
Na'am.
To amma idan ka yi rufe da witiri a farkon dare, kana tunanin ba za ka tashi ba, wato har gari ya waye, to sai kuma Allah ya sa ka tashi, za ka iya ci gaba da nafilfilunka kuma ba za ka maimaita witirin ba, don mustahabi ne ya zama a ƙarshen.
Mm. Eh. Mm. Na'am.
To tunda bai zama ba, ba za ka bar kuma nafilfilu wanda za ka iya yi na ƙiyamun laili ba.
Mm. Mm.
Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Assalamu alaikum. Malam, mata ce an sake ta, tana shayarwa kuma ba ta al'ada sai ta yaye.
Mm. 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 Mm.
Ya halatta ta sha magani don al'adan ta ya zo?
To, shawara da ni baran ce ta sha magani ba, don watakila maganin ya cutar da ita.
Mm. Haka.
Shawara shine ta yaye ɗanta da wuri.
Na'am.
Yaron ya kai wata 7, inda lafiyayye ne, ai za a iya yaye shi. Hakanan in ya kai wata 9, shekara 1, don wasu suna son sai ya kai shekara 2 ne ko wata 20.
Eh. Mm.
A'a, tunda kina buƙatan aure kuma al'adanki bai zo ba sai kin yaye, to ki yaye ɗanki tun da wuri. Ko shekara 1 kika haƙura kika yaye shi, ko wata 9, babu laifi. Idan kika yaye shi al'adan ki ya zo sai ki aure. Amma a sha wani magani don al'ada ya zo, ko shakka babu zai iya haifar da wani ciwo watakila. To amma dai in har ta yi ɗin kuma al'adan ya zo, ba jinin ciwo ne ya zo ba, ya zama dai yadda al'adan ta ya saba haka ya zo, to wannan kuma za a iya abin nan, za a ce ta gama iddanta in ta yi jini sau 3.
Na'am. Na'am.
Amma wani jini ne ya ɓalle mata ya ta zubowa ya zarce, to kaga wannan jinin cuta ne ba jinin al'ada ba ne, ba za a yi idda da shi ba.
Haka dai. Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
A wannan tana cewa ko yana cewa ne don ba bayani. Assalamu alaikum malam, ina so a mun bayani matsayin sauraron ƙira'a wacce mace take karantawa.
In bai jawo fitina ba ya halatta, don zance mafi ingancin muryar mace ba al'aura ba ne, to amma fitina ne.
Na'am. Na'am. Mm.
Saboda haka idan sauraron ƙira'ar mace zai jawo maka fitina, za ka fitinu, za ka dinga sha'awa ko wani sha'awanka zai motsa ko wani abu, to bai halatta ba, sai ka saurari namiji, ƙira'an namiji.
Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Amma in sauraron ƙira'an zai ƙara maka tsoron Allah, za ka ji kushu'i, za ka yi tadabburin Alƙur'ani, ba wata fitina da za ta biyo baya, ya halatta ka saurari ƙira'an mace.
Mm. Na'am.
Saboda haka ya danganta da waye mai sauraron kuma me sauraron zai haifar.
Haka. Eh, na'am. To, a wannan ta ce assalamu alaikum daga Princess Hasiya Jada. Malam, wai brush da azumi sai dai na yi shi da brushi ɗin kawai, kada na sa makilin, in ji 'yan gidanmu.
To suna tsorace miki ne kada ki sa makilin ɗin ki haɗiye shi, amma in dai ba za a haɗiye ba ya halatta.
Haka. Mm.
Ya halatta a yi brush da azumi da rana da makilin ɗin, a wanke a tofar gaba ɗaya ba tare da an haɗe wani abu ba. Don azumi ba a karyewa sai abun da ya shiga ta maƙogwaro ya faɗa cikin cikin mutum. To amma dai da yake abu ne mai haɗari a babin shawara, sai a ce brush ɗinki ki yi bayan shan ruwa da kuma lokacin sahur. Lokacin sahur kafin alfijir ya fito, kin fita daga saɓani.
Na'am.
Amma kamar yadda ya halatta a yi aswaki da rana, haka ne ya halatta a yi brush da rana. Don brush ba wai haɗewa ba ne.
Na'am.
Ko baka azumi ma in kai brush tofarwa za ka yi kurkure, ba haɗe wannan man za ka yi ba.
Eh. Mm.
Amma in mutum ya haɗe man kuma to ya sani fa azumin sai ya karya azuminsa.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
To, assalamu alaikum malam, don Allah ka yi haƙuri ka wa yayanmu faɗa. Wallahi yana da kuɗi amma baya bamu, sai dai mu ji an zo ana mana godiya.
To wannan ya zama inuwar giginya kenan, na nesa ke shan inuwanki.
Eh, mm,
Wasu mutane haka suke, sai ka ga wai ba za su ba na kusa ba, sai na nesa shi yake cin moriyan arzikinsu.
Mm. Haka.
To wannan kuskure ne. Saboda haka idan Allah ya maka arziki, ka fara da na kusa da kai, sai ka tafi waje.
Na'am.
Ai manzo Allah sallallahu alaihi cewa al-yadul ulya khairu min yadis sufla wabda biman taqulu. Hannu na sama shi yafi alkhairi akan hannu na ƙasa. Ka fara da iyalanka, ka fara da wanda kake ɗaukan nauyinsu.
Mm.
So idan kyauta a waje yana da kyau ka ba na nesa, amma dai 'yan uwanka sun fi cancanta.
Mm. Na'am.
Domin su Allah ta'ala ya fara faɗa Alƙur'ani ya ce wa ati zal qurba haqqahu, sai ya ce wal miskin.
Mm.
Ka ba 'yan uwanka haƙƙinsu, sannan aka faɗi miskini.
Haka dai.
Sannan su in ka ba su kyauta 'yan uwan, kyauta ne tare da sadar da zumunci.
Mm.
Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce in ka ba wani kyauta za a baka ladan sadaka, za a baka ladan sadaka kawai.
Mm. Mm.
Amma in ka ba ɗan uwanka sadaka, za a baka ladan sadaka da ladan sadar da zumunci.
Na'am.
Saboda sadar da zumunci wajibi ne. Da ka yi wa ɗan uwanka alkhairi, ka sadar da zumuncin ka ne.
Haka.
Kuma akwai albarka da yawa wajen sadar da zumunci.
Haka.
Manzo Allah sallallahu ya ce man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi ajalihi falyasil rahimahu.
Hmm.
Duk wanda yake son a yalwata masa arzikinsa, ya zama arzikinsa yana da albarka, a ja kwanakinsa, ya zama rayuwarsa ta yi albarka, to ya dinga sadar da zumunci.
Na'am.
To saboda haka bai kamata 'yan uwanka su dinga kokawa suna abin nan kushe ka ba, wasu na nesa kuma a ce su ya baka, sai dai a zo a musu godiya, su ba za a musu ba.
Mm.
Ya kamata a ce ta hanyar su za a biyo a samu aurinka.
Mm. Haka dai. Sosai.
To wannan kuskure ne. Ji tsoron Allah, ya sadar da zumuncin da Allah ta'ala wajabta masa ya sadar, kuma ya ci gaba da yin alkhairin da yake a can in ba a ce ya bari ba, amma dai kar ya manta da yan uwansa, kar ya manta, kar ya zama kamar inuwar giginya na nesa ke shan inuwar ki.
Mm. Na'am. Eh. Haka dai. Mm. Mm.
In yi haka yayi kuskure.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka alheri. Daga Aliyu Bayo ya ce, Malam, wai idan kana buga ƙwallon ƙafa a matsayin motsa jiki ba laifi? Muna son ƙarin bayani. Mun gode.
To in dai iya motsa jikin ne ba zai haifar da wasu matsaloli ba, babu laifi.
Na'am.
Saboda motsa jiki halal ne a shari'ar musulunci.
Na'am.
Kuma motsa jiki da ƙwallo ba dalilin da ya hana. Amma abubuwan da suke haramta ƙwallo shine abubuwan da ƙwallon yake jawowa na wanda suka saɓa wa shari'a.
Na'am.
Lokacin sallah yayi ba za ka tashi ka je kai sallah ba, to kaga wannan motsa jikin ya sa an bar wajibi, sai ya zama haramun.
Mm. Gaskiya.
Ko kuma sai an kira sallah ya ka tashi, kafin ka je ka wanke jikinka kai alwala an gama jam'i, kaga ya hana ka samun jam'i.
Mm.
Kallon ƙwallo ko yin ƙwallo yana sa mugunta.
Mm.
Wani yakan yi mugunta ya bugi ƙwabrin wannan ya taka, kaga wannan shi ma zaluntar musulmi ne, baya halatta.
To.
Sannan shagala da ƙwallo yakan sa a so kafurai. Don za ka kalle ta, za ka ga wani ya iya ƙwallo cikin ƙasashen kafurai, haka ji kana supporting ɗin wata ƙasa ko wani team haka, to sai ka ji kana son wani kafuri saboda iya ƙwallonsa.
Mm. Mm.
To manzo Allah sallallahu alaihi kuma ya ce mana almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyamah.
Mm. So.
Mutum yana tare da wanda yake so ranar kiyama, kaga ba za ka so a sashe ka da wannan ɗan ƙwallon ba.
Haka dai.
Sannan yana sa a bayyanar da tsiraici, duk da cewa cinya ba al'aura ce mughallaza ba, to amma ba kowa ne zaka yadda ya gani ba.
Mm. Haka dai.
Don manzo Allah sallama ya ga wani ya buɗe cinyansa ana zaune, sai ya ce masa wai haka ghaddi fakidaka fa innal fakida aura.
Mm. Mm.
Kai to ka ci ka abin nan ka lulluɓe cinyanka, cinya al'aura ne. To kaga mutum ya zo ya buɗe cinyansa a cikin jama'a kowa da kowa na gani, kaga sai abun ya rage maka mutunci.
Na'am.
To kaga wannan shi ma matsala ne. In za a rufe cinya babu mugunta, ba zai sa ka bar sallah ba ko ka bar jam'i, ba zai sa ka so kafurai ba ko ka dinga ihu a wurin ƙwallon kamar dabba, kamar jaki, wanda Allah ta'ala ya ce inna ankara al-aswat la sautul hamir.
Na'am.
Mafi ainihin ƙin, mafi abun ƙi na sauti shine sautin wato ainihin jaki. To duk wannan ka zo ka ɗauki wasu ɗabi'u na dabbobi, to idan dukka aka rasa wa'annan, ƙwallo sai ya zama motsa jiki ne. Ka yi shi da hantsi ko kuma bayan sallan isha, ba zai taɓa maka lokutan sallan ka ba.
Mm.
Amma in aka samu ɗaya daga cikin wa'annan illolin, to ƙwallo sai ya zama haramun.
Mm. Na'am.
Na'am.
Allah ya saka alheri.
Amin.
Tambaya ta gaba mai ita yana cewa assalamu alaikum, ko mata ce ta ce malam tumbuɗi yana sallah in ya taɓa zani?
Ina sallah. Don amai ɗin da yake zama najasa shine wanda ya jirkita ya bar siffansa na abinci.
Mm.
Amai ɗin da ya jirkita wanda ƙila wari ma za ka je yana yi, baya siffansa na abinci, to wannan yana zama najasa.
Mm.
In ya zube a kan rigan mutum, to kaga zai yanke sallah don ya wanke kar ya sallah da najasa.
Mm. Mm.
Amma tumbuɗi Ai abun da aka sha ɗin shi aka fitar, shi yasa ake ce masa tumbuni.
Haka dai. Mm.
Saboda haka ya sha ruwa ya fidda ruwa, ya sha nono take ya fidda nono shi yaron.
Eh.
To wannan bai zai warware sallah ba don ba najasa ba ne, za ta iya ta ci gaba da sallanta haka kuma sallan ta yi.
Na'am. Na'am. Allah ya saka alheri.
Amin.
Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, I hope kana cikin ƙoshin lafiya.
Insha Allah.
Malam, ga tambaya ta kamar haka. Malam, muna sallah ne cikin jam'i, to kuma sallar isha'i ce, kuma mun yi raka'a biyun farko. Ya ce muna zaman tahiya sai liman ya manta akan za mu tashi ne, sai ya juyo ya tambayi mamu ya ce tashi ne ko sallama za mu yi? Muka ce za mu tashi ne. To hakan ya yi?
Bai yi ba. Abin da ya kamata shine ya yi yunƙuri zai tashi.
Na'am.
Idan har ba wurin tashin ba ne, mamu za su ce masa subhanallah.
Mm. Mm.
In kuma wurin tashi ne sai a bar shi ya tashi, sai ya ga mamu ma sun miƙe, kaga ya san cewa wurin tashi ne.
Haka ne.
Amma ya yi magana a sallah, ya zo zai tashi yana shakkan tashi ne ko zama ne, tambayi mamu ya ce tashi za mu yi ko zama, ai ya yi magana a cikin sallah.
Mm. Eh. Na'am.
To shi kuma magana a sallah baya halatta kuma yana ɓata sallah.
Na'am.
Don Ubangiji ta'ala ya ce wa qumu lillahi qanitin, ku tashi ku yi sallah kuna masu shiru, kada ku yi magana.
Mm. Mhm.
Don da sahabbai suna magana in suna sallah, har sai da aka saukar da wannan ayan wa qumu lillahi qanitin, ku yi sallah a tsaye kuna masu shiru.
Mm. Mm.
Sahabbai suka ce sai aka hana mu yin magana, aka umarce mu da shiru.
Mm.
Sannan haka nan wani yayi magana a cikin sallah, manzo Allah sai masa nasiha ya ce inna hazihi salah la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas.
Mm.
Wannan sallan baya inganta a yi magana irin maganganun mutane a cikin sallah. To kaga sallah dai babu magana, kuma yana daga cikin abubuwan da ke ɓata sallah magana.
Mm.
To tunda haka ne yana nan a sallah yana ɓata magana, sai an samu wani dalilin da ya nuna cewa akwai wata kalan magana da in an yi ta a sallah bai ɓaci ba, kuma babu.
Haka.
Sai wasu suka ce to ai sallah magana in don gyaran sallah ne babu, bata da matsala.
Mm. Alhamdulillah.
Sai aka ce a'a, me dalili? Sai suka fa dalili da hadisin Zulyadain.
Haka.
Hadisin Zulyadaini ba a cikin sallah aka yi magana ba, don an riga an sallame.
Mm. Haka ne.
Sai aka ce ai sallah bata cika ba. To kaga wannan yana nuna ba cikin sallah ba ne.
Mm. Haka dai.
To ina za a ɗabbaka shi kuma kafin a sallame?
Haka dai.
Don manzo Allah sallallahu ne sallah raka'a biyu, kuma mai raka'a huɗu ce, ko azhar ko la'asar.
Mm. Mm.
Da ya sallame wasu ma har sun fita, su Abubakar da Umar sun ji kwarjinin su ya manzon Allah magana, an rage sallah ne ko rafkanuwa ne?
Eh.
Sai Zulyadaini sai ya ce ya Rasulullahi, an rage mana sallah ne ta zama raka'a biyu ko kuma ka manta ne?
Mm.
Sai ya ce ko ɗaya bai kasance daga ciki ba, ban manta ba, ba kuma rage sallah ba.
Allah.
To kaga shi yayi sallama a yaƙininsa ya gama sallah ne.
Ya gama sallah.
Sai ce a dole akwai guda ɗaya daga cikinsu. Sai tambayi sahabbai abin da Zulyadaini ya faɗa haka ne? Suka ce haka ne. Manzo Allah ya tashi ya cika ta sallansa sannan ya sujjada, sujjada rakkanwa.
Na'am.
To kaga wannan maganan da aka yi dukkaninta bayan me?
Sallah.
Bayan an sallame sallah ne, ana zaton sallah ta cika. To wasu wannan sai suka ɗauke shi suka ce to ai har a cikin sallan ma a'a, in liman ya manta ya sallame za a iya magana, a'a sallah bata cika ba, a ta cika, a bata cika ba, sai a tashi a cika ta kuma a yi sujadan badi, ba wani damuwa.
Na'am. Na'am.
To amma kana cikin sallah kai liman sai kai shakkan ta cika ko bata cika ba, sai ka tambaya. Ha, in wurin zama ne kana shakkan ko ba zama ne, ka gwada zaman ka gani, za su ce maka subhanallah. In tsayawa ne ka gwada tsayawan, ma mu za su ce maka subhanallah.
Haka dai.
Don manzo Allah sama ya ce duk wanda wani abu ya same shi a sallah to ma musu ce masa subhanallah sai ya gyara.
Na'am.
To amma a ce a yi magana a cikin sallah, Imamun Nawawi ya ce Allah bai halatta magana a cikin sallah ba ko don gyaran sallah ne.
Na'am.
To amma wasu sun tafi akan hakan din kuma suna ɗabbaƙawa.
Za a yi.
Yanzu kamar yadda ya faɗan nan sai ka ɗauka kamar wani abu ne wanda ba faruwa.
Na'am.
Ni na yi sallah ya kai sau uku a bayan wani malami a Kano.
Haka dai.
Idan yana shakka sai ya ce ta cika in yana zaune. In an ce ta cika sai ya sallame. In an ce bata cika ba sai ya tashi.
Na'am.
To saboda haka ni a lokacin ina ji a halari nake karantawa.
Allah sarki.
Amma dai duk ran da aka yi haka zan je in sake sallata, ni ban samu nutsuwa ba. Ko ba da hujjan da zan ce ba haka ba ne.
Allah sarki. Haka dai.
To kaga sai daga baya ina karatu na samu a cikin shuruh na mazhaban Malikiya, cikin sharhi na su Muktasar, wasu sun kawo cewa ya halatta a yi magana in don gyaran sallah ne.
Na'am. Na'am.
To amma dai zance mafi inganci ba a magana. Don akwai yanda za ka yi ba ka yi maganan ba kuma ka gane sallama za ka yi ko ba sallama.
Na'am. Haka dai. Haka dai sosai.
Ka yunkura za ka tashi ka gani. Za a ce subhanallah, to kaga sallama ne.
Lallai kam. Mm.
In an barka ka miƙe suka miƙe da kai, kaga ya zama wato ainihin sallah bata cika ba ne, sai a cika tata.
Haka ne.
To tafiya a haka shi ya fi fita daga shakka.
Haka dai.
Kar a yi magana a cikin sallah.
Na'am.
Na'am.
To Allah ya saka alheri. Wai to jama'a, kasancewar a mun dan zo gaba, bari mu dan sarara mu je hutun rabin lokaci, an jima kaɗan sai mu dawo mu ɗaura. Da fatan ana tare da mu, kar a yi nisa. Assalamu alaikum.